Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Yan uwa masu kallo da sauraron mu wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wata'ala yana cewa a cikin littafinsa mai girma: huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun. Shine wanda ya aiko da manzansa bil huda da shiriya, wa dinil haqqi da addinin gaskiya, liyuzhirahu ala ad-din kullihi, dan ya bashi rinjaye akan kowane addini, walau karihal mushrikuna, ko da mushrikai masu haɗa Allah da wasu ba sa so. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa ta ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: la yadhhabu al-laylu wan-naharu hatta tu'bada al-Lat wal-Uzza. Annabi ya ce dare da yini ba za su gushe ba, za su tafi ba, ba za su gushe ba har sai an dawo bautar Lata da Uzza. Aisha ta ce sai nake cewa: ya Rasulullahi, in kuntu la azunnu annahu lamma anzala Allahu qawlahu huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun anna dhalika tamman. Na zaci cewa lokacin da Allah ya saukar da wannan ayar wadda muka karanta, cewa addini zai ya riga ya cika, wato ba za ta yi wa mutane su koma ga bautar wani abu ba Allah ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la, innahu sayakunu dhalika insha Allah, thumma yab'athu Allahu rihan fatawaffa kulla insha Allah. Yace sannan sai Allah subhanahu wata'ala ya aiko da wata iska wadda za ta karɓi ran duk wani wanda yake akwai imani gwargwadon ƙwayar komayya a zuciyarsa. Sannan waɗanda za su yi saura su ne wanda babu alkhairi tare da su, daga ƙarshe su koma addinin iyayensu. Wannan aya da wannan hadisi na Aisha radiyallahu ta'ala anha wanda Imam Muslim ya ƙara fahimtarsa za a yi ta yi, ko da mu mun kasa fitowa mu karantar da addinin ko mu nuna addinin gata, to Allah yana nuna wa addininsa gata, kuma addinin nan nasa zai ci gaba da yaɗuwa, zai shiga inda ma baka zato. Hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama banda wannan hadisi na Aisha sun ƙara tabbatar da haka. Daga ciki akwai hadisin da shi Imam Muslim ya ruwaito, hadisin Thauban, da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa: inna Allaha zawali al-ard fara'aytu mashariqaha wa magharibaha wa inna hadha ad-din la yablughu wa inna hadha ad-din ko hadhihi al-umma la yablughu mulkuha ma zuwiya li min al-ard. Annabi yake cewa Allah subhanahu wataala ya nannade mun ƙasa, na ga gabashinta da yammacinta, na ga gabashin duniya da yammacin duniya, Allah ya nuna mun. Kuma wa inna hadhihi al-umma sayablughu mulkuha ma zuwiya li minha, mulkin wannan al'umma wato ta musulunci sai ya kai duk inda guraren nan da Allah subhanahu wataala ya nade ya nuna mun a bayan ƙasa. Wannan hadisi na Thauban an ruwaito shi a cikin Musnad Imam Ahmad daga hadisin Shaddad ibn Aus. Yana tabbatar da cewa addinin musulunci Zai karaɗe duniya, zai shiga ko ina da ina, zai je duk inda baka zato. Wato iko na musulmi sai ya kai ko ina da ina. Mulki anan ba wai lallai ana nufin mulki na siyasa ba, na cewa al'ummar musulmi za su ƙara mallake duniya gaba ɗaya ta zama ƙarƙashinsu. A'a, ana nufin mulki na addini, mulki na tarbiyya, na jagoranci zuwa ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna bisharar da Allah ya masa, ya nuna masa ko ina a bayan ƙasa, gabas da yamman duniya, musulunci sai ya kai nan. Wannan bishara ce da take ƙara tabbatar da wancan alkawari da Allah ya yi da cewa ya aiko annabinsa da shiriya da kuma addinin gaskiya. Kuma wannan addini Allah ya yi alkawarin sai ya ɗora shi akan kowane addini, ko da masu bautar wani Allah ba sa so. Daga cikin hadisan da suke ƙara tabbatar da wannan akwai hadisi da Imam Ibn Hibban da waninsa suka fitar, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la yablughu hadha ad-din ma balagha al-layl wan nahar. Wannan addini sai ya je duk inda dare da rana ya kai. Wala yudkhilanna Allahu hadha ad-din wala yad'u Allahu wala yad'u bayta madarin wala wabarin illa adkhalahu Allahu fihi بعز عزيز أو بذل ذليل، عزا يعز الله به الإسلام وذلا يذل به الكفر. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan addini sai ya je duk inda dare da rana ta shiga, inda rana da dare ake da dare ake da rana, sai wannan addinin ya je, kuma Allah sai ya shigar da shi baita madarin wala wabar. Babu gida na bulo da bulo ko gida na wato gashin tufafi wato tantuna, face Allah ya shigar da wannan addini cikinsa. Ana nufin wato birni da ƙauye, sai addinin ya shiga birni ya shiga ƙauye. Bi izzi azizin aw bi zulli zalil, da izzar mai izza ko da ƙasƙanci mai ƙasƙanci, wato ko mai izza ya ji izza ko mai ƙasƙanci ji ƙasƙanci, wannan dai musulunci sai ya yaɗu ya shiga ko ina da ina. Sannan izzan nan Allah zai ƙarfafa, zai ɗaukaka musulunci da ita, sannan kuma ƙasƙancin nan Allah zai ƙasƙanta kafirci da shi. To wannan ma ƙarin bishara ce manzo sallallahu alaihi wasallam yake wani al'umma cewa addinin nan addini ne da ba wanda ya isa ya tare gabansa, sai idan mutum zai iya cewa ya tare hasken rana da tafin hannunsa. In dai har rana ba za ta tare da tafin hannu ba, to haka wannan addini shi ma babu wata maƙarƙashiya ko wani ƙulle-ƙulle ko wani makirci ko wani irin abu da za a ƙulla wannan addinin musulunci sai ya tsallake shi, kuma haka zai yi ta gudu, haka zai ta shiga ko ina da ina, an ƙi ko an so, haka zai ta mamaye ko ina da ina. Abinda yanzu muke gani a rayuwarmu ta yau, yadda aka shigo aka sako addinin musuluncin gaba, ake ta ƙoƙarin duka wani abu da addinin musuluncin ya shigo ya zo da shi wanda ya daidai da fitirar halitta da Allah ya yi wa ɗan adam tun asali, na kaɗaita Allah subhanahu wata'ala wajen bauta. Abinda Allah subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam a kansa, halitta miƙaƙƙiya wanda yake cewa khalaqnal insana fi ahsani takwim, kyakkyawar halitta miƙaƙƙiya da Allah ya yi wa ɗan adam, ake ƙoƙarin a gurɓata ta, a shigo da dukkan wasu abubuwa da suka ci karo da fitira, a lalata ƙwaƙwalwar ɗan adam, a lalata tunaninsa, a lalata ɗabi'unsa, a mayar da shi gara ma dabba da shi, a koya masa wasu abubuwa da dabba ma ba za ta yi irinsa ba, irinsu auren jinsi da makamancin wannan. Duk yadda ake ta ƙoƙarin wannan abu ya zama an wato cusa shi cikin rayuwar mutane ko da mutane ba sa so. Duk da wannan ƙalubale da muke ta gani kullum yana ta ƙaruwa, addinin musuluncin kuma kullum shi ma ƙaruwa yake, ƙara fahimtar sa ake. Wani lokaci ma irin waɗannan abubuwa da ake ɗaukowa da niyyar a cusa wa ɗan adam ƙaunarsu, a sa wa ɗan adam wato aikata su, su suke ƙara sawa a gane nagartar shi kansa addinin musulunci, a fahimci cewa eh lalle addinin musulunci koyarwar da ya zo da ita, ita ce koyarwar da ta dace da fitirar da Allah ya halicci ɗan adam a kanta. To babu shakka wannan irin bisharori da muka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ma daga Allah subhanahu wata'ala ya same su tun daga aya da hadisansa, Za su ƙara mana ƙarfin gwiwa akan cewa mu tsaya mu yi wa addinin Allah aiki. Kada ƙalubale da muke gani iri-iri suna ta ƙaruwa, kada ya sa zuwa mu ta sanyi, kada ya sa mu ja da baya, kada ya sa mu ji cewa ai abubuwan sun yi yawa, gara mutum ma ya koma kawai alaikum anfusakum, mutum ya ce ya je ya ji da kansa kawai, wanda ya ɓace ya ɓace, wanda ya shirya ya shirya, mu ba ruwanmu. Wannan ita ce halaka. Allah subhanahu wata'ala bai ba mu damar mu yi haka ba, mu tashi mu yi aiki. Allah cewa qul i'malu, ka ce da su ku yi aiki. Saboda aiki ake buƙatar mu yi, ce i'malu ala Dawud shukra. Saboda aiki ake so mu tashi mu yi. Natija kuma tana hannun Allah subhanahu wata'ala. Babu wani abin da ɗan adam ya mallaka na natijar aikin da yake yi, ya bar wa Allah subhanahu wata'ala komai. Wanda kuma hakan shine sauke nauyin da Allah subhanahu wata'ala ɗora akan mu, kuma shine tabbatar cewa mu al'ummar annabi ne sallallahu alaihi wa sallama, kuma mun cancanci wannan khairiyya din da Allah ya sifanta mu da ita. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ce ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Allah ya sifanta mu da umarni da kyakkyawan abu, ya sifanta mu da hani daga mummunan abu, wanda yake nuna cewa wannan ginshiki ne daga cikin ginshiƙan sifofi na wannan al'umma ta annabi sallallahu alaihi wasallam, wacce ta cancanci wannan khairiyya, wato zama mafificiyar al'umma. Sau haka ba za mu haƙura da karantarwa ba, da ilmantarwa, da wa'azi, da jan hankali, da nusarwa, da fito da irin mahasin na musulunci, kyawawan ɗabi'u da musulunci ya ƙunsa, kyawawan halaye da musulunci ƙunsa, kyakkyawar tarbiyya da musulunci ke ba wa 'ya'yansa. Kada mu gaji wajen fito da su cikin kyakkyawan salo, cikin kyakkyawar kama. Mu yi amfani da dukkan wata kafa da zamani ya hore ta isar da saƙo. Mu shiga duk inda ya kamata mu shiga, mu ga cewa mun isar da wannan saƙon, mun kai shi ga kunnen waɗanda ake ƙoƙarin a toshe musu kunne ko a haramta musu jin wannan alkhairi da Allah subhanahu wataala ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Mu yi ƙoƙari mu kwatanta irin abin da shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi lokacin da yake ya fito bayan Allah ya ce da shi isda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, wasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, ka bayyana abin da aka umarce ka da shi, ka kawar da kanka daga mushrikai. Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi ya fito ya bayyana wannan abin da aka umarce shi da shi, ya fito kuma ya riƙa shiga ko ina, yana zuwa wata matattara ta Qurayshawa, ta Larabawa, yana isa musu da wannan saƙon da aka aiko shi da shi. Har ta kai yana fita wajen Makka lokacin da ya ga cikin garin Makka yana samun tirjiya, yana samun ƙalubale, ya fita ya riƙa fita zuwa ƙauyuka na wato da ke kewaye da Makka, ya je Ta'ifa, ya ma riƙa shiga kasuwanni inda suke ake cin kasuwanni na Larabawa, suƙul Mijinna, suƙul Ukaz, duk kasuwanni ne na jahiliya da ake zuwa a baje kolin abubuwa na jahiliya, mawaƙa su zo, masu wato abin nan bambaɗanci su zo, masu huɗubobi su zo, kowa zai zo baje kolinsa. Annabi ya shiga wannan guri, ya yi ta wa'azi, ya yi ta jan hankalin mutane, haka haka har Allah subhanahu wata'ala ya ba shi nasara, ya ƙarfafa wannan addini, ya fito da abin da ba a so a ji ko kuma ranar hasken da ba a so a gani. To haka ya kamata mu ma a kowane lokaci mu ci gaba da yin wannan aiki irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, mu tsaya wajen tarbiyyantar da zuciyarmu mu ma akan bin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ba zai yiwu ba ka gyara wani alhalin kai kana lalace. Dole kai ma ka tashi ka wato ƙarfafa alaƙarka da Ubangiji subhanahu wata'ala, ka kyautata alaƙarka da shi. Lulluɓa, tashi kai gargaɗi. Ya kuma ce da shi ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila, ya kai wannan na lulluɓe ko ya kai wannan mai lulluɓa, ka yi tsayuwar dare sai ɗan kaɗan daga ciki. Kaga ya umarce shi da da'awa, ya kuma umarce shi da ƙarfafa alaƙarsa da Ubangiji, domin da'awa ba za ta yiwu ba Kira zuwa ga Allah ba zai yiwu ba sai ga mutumin da ya kyautata alaƙarsa da Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa a cikin wannan sura ta Muzammil Allah subhanahu wata'ala yake gaya masa inna sanulqi alayka qawlan saqila inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Allah ya gaya masa cewa zai saukar masa da wata magana mai nauyi, ce Alƙur'ani, da abin da ta ƙunsa na nauye-nauyen takalif, a yi kaza a bar kaza, a yi kaza a bar kaza. Zaka za mu saukar maka da wannan umarni namu da hani. Saboda haka ka sani tsayuwar dare da za ka yi ita ce abin da zai ƙara maka nutsuwa, zai ƙara maka kuma tabbata da tabati, wato da jajircewa akan abin da kake yi. Don haka mai da'awa yana buƙatar ya yi wannan guzuri kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi guzuri irin wannan. Allah subhanahu wataala ya samu dace.